وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا Kammala suratul Fath, yau kuma insha Allah za mu fara suratul Hujurat. Ya Allah shi.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم أن تحبط أعمالكم.
Na Ubangiji subhanahu ya sauka da wannan sura.
Wannan shine mene? Alaman dacewan bawa da kuma cin nasaran bawa. A wabi fawatihi tafudu sa'adatul abadiyya, da kubcewan wannan ne kuma sai ya zama mutum ya dacewa na har abada kuma ta ƙwace ma mutum. Wannan tana ƙwace maka, to wallahi tallahi dacewan duniya da lahira ta ƙwace maka. Wannan imis sarmadi, sannan kuma ni'ima na har abada ta ƙwace ma mutum. Wa fi hadha, a cikin wannan annahyu shadid, akwai hani mai tsanani an taqdimi qawli ghairi rasuli sallallahu alaihi wasallam ala ghairihi, ka kaddama maganar wani akan maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai tsawa mai tsanani a wannan aya. An gane ko? Kar ka kuskura ka kaddama maganar wani, ka gabatar da maganar wani akan maganar manzon Allah. Fa innahu mata istabanat minhu istabanat sunnatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Malai ce duk lokacin da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta bayyana. Kun ji abin da ya ce? Duk lokacin da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta bayyana maka a fili karara, ka gane ta, wajaba ittiba'uha. To binta ya zama wajibi. Binta ya zama me? Dole sai ka bi ta, dole. In ba haka baka mutu ba imani. Yawa. Wa taqdimiha ala ghairiha, kuma dole ka gabatar da sunnan manzon Allah akan kowa. Baka yadda ka kaddama wani akan sunnan manzon Allah, ka'inan man kan, kowaye kuma ko aina ya kasance. Summa amara Allah bi taqwahu am umuman, sannan sai Allah ya yi umarni da gaba ɗaya kowa ya ji tsoron Allah subhanahu wataala. Wa hiya kama qala Talq bin Habib, kamar yadda Talq bin Habib ya faɗa, an ta'amala bi ta'ati Allah, kai biyayya ba kai aiki ta hanyar bin Allah, tarju thawaballahi, kana fatan samun sakamako a gurin Allah, wa an tatruka ma'asiyatillah, wa an tatruka ma'asiyatillah, sannan ka nisanci ka bar saban Allah, ala nurin min Allah, a bisa wani haske daga Allah, taksha iqab Allah, kana jin tsoron hukumar Allah. An gane ko? Zaka bi Allah kana kwaɗayin samun me? Sakamako. Zaka kiyayi saba ma Allah kana tsoron me? Kana tsoron azabar Allah subhanahu wataala. Inna Allah sami'un, lalle Allah mai ji ne da jami'il aswat, ga dukkanin sautoci, fi jami'il awqat, a cikin dukkanin lokuta, fi kafil mawadi'i wal jihad, a cikin dukkanin fuskoki waɗanda suke na ɓoye da bayyane. Alimun bi zawahir wal batin, Allah masanin abin da ke ɓoye ne da kuma abin da ke bayyane. Was sawabiq wal lawahiq, da abin da ya gabata da abin da yake yanzu, wal wajibat wal mustahilat, da abin da yake wajibi da abin da yake kuma ya koru, wal ja'izat, da kuma abin da yake ja'izi ne. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan a takeice na ka wannan matashiya saboda ku gane matsayin Ahlus sunna wal jama'a ƙarƙashin wannan aya. Ina ba ta an gane ki. Ba sa kaddama maganan kowa akan maganan manzon Allah, ba sa kaddama sunnan kowa akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata haka kun gane da kyau. Kuma kan haka muke rayuwa, kan haka muke fata Allah madaukakin sarki karɓar rayuwar mu, kan haka muke fata Allah ya tashi mu. Ina fata an gane da kyau. Allah ya sa mu dace. Sai Allah madaukakin sarki ce ya ayyuhal ladzina amanu. Haka ne ko? Ya ku wanda kuka yi imani da Allah, la tarfa'u aswatakum, kada ku daga muryoyin idza na dagatum, in za ku yi magana fawqa sautin nabi, ya zama wannan maganar ta yi sama da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idza na daga, wato duk lokacin da manzon Allah zai magana, kada ka kuskura a ji muryanka ta haura manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan duka Allah na koya maka ladabi ne. Kaga a wancan ya baka umarni la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. A wannan aya ta biyu sai Allah ya ci gaba da koya maka ladabin zama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine kar ka daga murya sama da muryar manzon Allah. An gane shi yasa ko yanzu idan ka je za ga inda manzon Allah suke kwance da shi da sahabbansa guda biyu a killace wurin yake, kuma ba wanda ake iya daga murya a wurin. To la doka ne. Kuma da wannan aya ina fata an gane, saboda gida na kwance a wurin. Ina fata an gane da kyau. To saboda haka nan bayan manzo Allah sallama baya nan, yanzu kuma sai ya zama a wajibi ne idan ana karanta sunnan manzon Allah sallama dole ne kar ka yadda ka daga sautinka sama da sautin wanda yake karanta sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Shi ma wannan sabawa ne, rashin ladabi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ina fata an gane da kyau. Daga duk lokacin da aka ce manzon Allah ya ce komai kake ka shiru, komai kake ka natsu, kar ka yadda ka daga sauti ya zama ya hau sama da wanda yake karanta maka wannan sauti na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Da haka lokacin da an ce qala rasulullahi, abin da zaka ji yanzu ana karanta maka abin da manzon Allah ne ya faɗa. An gane?
Kamar yadda lokacin da ake karanta Qur'ani zuciyanka na gaya maka cewa kai fa yanzu direct kana karanta maganar Allah ne. Ina fata an gane da kyau. Wannan sai baka natsuwa kuma sai baka nishadi. To haka duk lokacin da aka ce manzon Allah ya ce, wannan ya baka nishadi, ya baka natsuwa cewa fa yanzu zaka saurari maganar mai gida ne. Ina fata an gane. Da haka dole ka risina, ka yi shiru, ka saurari bayanin domin ka amfani da shi. Wala tajharu lahu bil qawli, sannan kada ku bayyana masa magana idza najaytumuhu, idan za ku gana da shi, ka jahari ba'dikum li ba'din, kamar yadda sashin ku yake bayyana wa sashi. Ai bal bari duna zalika, kasa da haka za ku yi, kasa kasa da kasa za ku yi, ku bayyana ta ijlalan lahu, saboda girmamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an tahaba amalukum, saboda kar aikin ku lalace. Saboda ne kada aikin ku ya lalace, wa antum la tash'urun, alhalin ku ba ku sani ba. A wannan gabar kada idan ku lura, ashe idan dai har daga murya ko kuma a bayyana wa annabi zance kamar yadda kake bayyana wa ɗan uwanka, wannan zai sa Allah ya bata aikin ka gaba ɗaya. Ya kake ganin ka faɗi wata magana mai muni ka jingira wa manzon Allah? Na'am, ka faɗi wata kalma wanda bata dace ba dan da nufin wulaƙantarwa ko da nufin kaskantarwa ko da nufin rashin ganin daraja, ka jingina wannan maganar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Me kake tunanin wannan? Shi yasa malaman sunna sun ittifaqi akan cewa dukkan mutumin da ya batanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ya zagi ko wata kalma ta naƙasa, an gane da ke, da nufin wulakantarwa ko cin mutunci, to wannan mutumin ko ya tuba sai an kashe shi. Ina fata an gane da kyau. Wanda ya zagi Allah sun ce an yi tuba na karɓar tuban shi, amma wanda ya zagi manzon Allah ko ya tuba sai an kashe shi, sai dai tuba ta mai amfani a lahira.
Wanda zai yi Allah?
Eh, in yi tuba ya ƙyale shi, amma wanda ya zagi manzon Allah ko ya tuba sai an kashe shi, sai dai tuba ta mai amfani a lahira.
Me yasa?
Saboda yanzu kai zaka yi da bakin ka?
Ba zai yi ba.
Na?
Ba zai yi ba.
Ai yanzu so nawa ana zagin Allah ka shiru?
Allah ya ɓata malam.
Ah, ai ba iyaka ai. Ina fata an gane da kyau. Ai ba iyaka ai. Saboda duk wanda da an ce Allah na da an zagi Allah ne. To ko sau nawa ka ji? To wani mataki ka ɗauka?
Ai shi tsakanin su sun.
To shi ke. Shi ke an gane da kyau. Amma idan ka taɓa annabin mu, a'a wallahi ko ka tuba sai tuba ta ma amfani a lahira.
Gaskiya ne. Wato aka Ana cewa
Ina fata an gane da kyau.
Daga cikin su yake yin cewa wata bakar magana a wajen akan annabi a kashe shi ake yanzu haka.
Har yanzu. Saboda ka cewa wai Allah yana Allah na kowa, annabi sai mai sallah, ko ba haka ba? To annabi sai mai imani dai, ko ba haka ba? Saboda shi Allah madaukakin sarki ai rahamarsa tana tayar kowa, amma shi manzon sallama in baka yi imani da shi ba, ai zai kawai zaka kai mutu ka ci duka.
La ilaha illallah.
Ina fata an gane da ke. Wallahi tallahi sai ka ci duka. Wallahi tallahi in dai ka ga baka shiga wuta ba, to ka tuba ne kafin ka mutu. Allah ya sa mu dace. Saboda haka duk wata doka da za ta hana a hukunta duk wanda ya zagi manzon Allah sallama, duk wata doka da za ta yi wannan, to wannan dokan ta ba dokan zaman lafiya ba ce ba. To da ka'ida shine a doka na hauka na rashin tsari irin dokan Najeriya, na ba ta an gane da kyau, ta yi da kowa ya addini shi. Kuma ina ka taɓa jin musulmi ya ji ya zagi addinin wani ko ya zagi wani annabi cikin annabawan Allah? To ai duk lokacin da ka zagi wani annabi cikin annabawan Allah, ka'idar musulunci kashe ka zai. Saboda duk annabawan Allah ka'ida sai ka yi imani da su su duka, sannan imanin ka ya tabbata. Ina fata an gane da kyau. Saboda haka shi musulmi a rukunin imani akwai imani da manzanni gaba ɗaya. Ina fata an gane da kyau. To idan ana son zaman lafiya, ko da kai ne yanzu mutane suna girmama ka, sun yi da kai jagora ne, to a ka'ida bai kamata wani ya zo ya ci mutuncin ka ko ya wulaƙanta ka ba. Saboda mutane mabiyanka ba za su bari ne? Ba su bari ba? Ok, mabiyanka ba su bari a ci mutuncin ka ba, sai mabiyan manzon Allah ya su ƙyale?
Gaskiya ne.
Kawai abin da ita gwamnati hukuma abin da ya kamata yi shine a ɗau mataki, duk wanda aka kama a tabbatar an kama shi, hukuma ta hukunta shi da kanta. Saboda a manhajin Ahlus sunna wal jama'a ba a ɗaukan doka a hannu.
To amma kuma ita gwamnati ita take tilastawa mutane ɗaukar doka a hannu.
Rashin ɗaukar mataki a
Rashin ɗaukar mataki akan wanda aka tabbatar da laifinsa. Ina fata an gane da ke. A in an kama shi an danka ma hukuma, hukuma ta tabbatar ta yi abin da ya ce, kowa ya gani, me za ka da damuwa kuma? Akwai wani kaikai a cikin zuciyar mutane?
A cire mishi abin da Ne kuce a cire mai kuɗi.
Shi kenan, eh.
Yanzu aka makalla
An cire shi kenan, eh.
Ne kuce a kashe shi
za a samu ɓarawon mashin zai kashe mutum ya tafi da babur.
An shi kenan.
Amma in yi yan sanda shi na kallon kawai bai da matsala.
Ya sha.
a free ne.
Mutane sai su kama ɗaukar mataki a hannunsu.
Kaga ai bai dace ba misali.
Bai dace ba.
Saboda idan ana irin wannan kuma za a je a kashe wanda bai je bai gani ba. Amma ita hukuma sai ta yi bincike za ta tabbatar da laifi kafin ta yi hukunci. To amma sai a tabbatar da laifin gashi ba. To amma kuma sai a saki mai laifi daga baya, ku da ya kashe muku dan uwa kawai sai ku yi shi bayan sati 2 yana yawo a gari, ko bayan wata ɗaya, ko bayan shekara ɗaya. Da za a yi wannan abun gobe ku sake kama shi ku ƙyale shi.
Shi ne matsala ma.
Kaga waye sunna ta haka?
Kuma ce.
Ita hukuma ce, dan ba ta yi abin da ya dace ba. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya samu dace. Dan muna ji ana ce muna jin wa Amerika za ce za a doka akan duk wanda ya zagi manzo Allah firi. Wallahi kullun ka. Wallahi kul ba Amerika ba, wallahi tallahi ko Trump ne ya zo nan ya zagi manzo Allah sai mun kashe shi. Ya ka gaskiya kenan, ba magana wai maganan wani can ba, shi karan kanshi zo ya jaraba.
Ya gaskiya ke.
Ina fata an duk wata doka dole a kare mana mutunci annabi mu idan so a zauna lafiya. Duk abin da za a kar wanda ya taɓa mana mutuncin annabin mu, kamar yadda mu ba ma kowane annabi a wurin mu manzon Allah ne, annabi Allah ne, mun yi imani shi, mun yarda da shi. Ba dalilin da kuma zaka zo kana cin mutuncin annabi mu kuma a ce wai doka, ai doka shine kada ta mutunci shi. Ku yi doka ne akan zagin annabi Muhammadu hukuncin kisa ne.
Kowa kai.
Ina fata an gane, idan kuka yi wannan dokan wallahi za mu bi ku, kuma za mu yadda, kuma za mu gamsu. Ina fata an gane da ke. Amma kul ku halatta cin mutuncin manzo Allah sallama ko ku ce musulmi ya shiru ya zai ido, a bai dace ba.
Gaskiya na. Na gaskiya.
Ko ne ku yi dokan da ta dace a hukunta wanda ya laifi. Ina fata an gane, duk wanda ya zo zagi manzo Allah hukuncin kisa ne. Ku yi wannan doka ku zartar ku ga ma duniya, kowa sai kai, kowa sai iya muku bakin sa. Allah ya sa mu dace, Allah ya kare mu ya kuma tsare mana harsunan mu daga fadawa abin da yake kuskure ne. Ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawli kajari ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. A kar ku je ku lalata aikin ku ba tare da kun sani ba. Ay khashyata zalika, saboda tsoron haka, a bil raf'i wal jari, ta hanyar daga sauti ko kuma ta hanyar bayyana masa zance, li'anna fihima, domin a cikin waɗannan abubuwan guda biyu istikfafan bihi sallallahu alaihi wasallam, akwai wulakanci, akwai sassauta mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A duk wanda yake magana, kana magana sai na daga magana ta hauna ka, ina fata an gane, kuna magana fatar, amma sai ana jin sautin shi ba kan naka ba, akwai mutuntawa a ciki. To kai ma kenan balle manzon Allah. Ina fata an gane da kyau. Saboda haka wa qad yu'addi dhalika ila al-kufr al-muhbit lil amal, to wannan kuma zai kai zuwa ga kafircin da zai bata aikin mutum. Wannan zai kai mutum zuwa ga kafirci, kafircin da zai lalata aikin ka gabaki da. Idan dumma ilaihi qasdul ihana, idan an hada wannan da manufa na wulakantarwa, idan hakan ya zama da manufa ne na wulakantarwa, wa adamul mubalat, da kuma rashin kulawa, mutum ya haka ne saboda bai ɗauki annabi a matsayin komai ba, an gane ko? Saboda haka shi yasa yayi wannan. To wannan sai ya haifar da lalacewan aikin mutum, wanda wannan zai kai ga mutum zuwa ga kafirci. Allah madaukakin sarki ya kare mu. Sai Allah madaukakin sarki ce
إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم، أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم.
Allah ce innal ladina yaghudduna aswatahum, lalle wanda suke rage muryansu, suke rage saututtukan su, inda rasulillahi, a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna rage muryarsu, ulaika allazina imtahana Allahu qulubahum littaqwa. To wa'annan su ne Allah ya jarabci zukatansu da tsoron Allah. Su ne Allah ne Allah ya jarabci zukatansu da tsoron Allah. Ay ikhtabara Allahu qulubahum littaqwa, Allah ya jarraba zukatansu da tsoron Allah, litadhhara minhum, domin hakan ya bayyana karar daga gare su, ka Abi Bakar da Umar, kamar Abu Bakar da Umar gairihi ma da wani su, mimman kana yakfidu sautahu inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda suka kasance suna rage muryarsu a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lahum maghfiratu, Allah ce suna da wani irin gafara, wa ajrun azim, suna da wani lada mai girma, ai aljanna ce, ita ce aljanna. Sai Allah ce
إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم.
Ubangiji subhanahu wataala ce innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati, lalle waɗanda suke kiranka ta bayan gida, an gane hujurati nisa'i, wato shine ta bayan ɗakunan matayen shi, jam'u hujra, hujurat ne na hujra, wa hiya ma yahjuru alaihi min al-ardi, shine abin da ake katangewa wato na ƙasa, bi haidin da kago da katanga, wa nahwihi da makamancin sa. Ka anna kullu wahidin minhum nada kalfa hujratin, kamar dai kowanne ɗaya daga cikin su yana komawa bayan ɗaki ne guda ɗaya sai su rinka kira. Wa kanat al-a'rab, larabawan ƙauye sun kasance idza ja'u, idan sun zo, wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi manzilihi, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin gida, to ba san ɗakin da yake ba, sai su rarrabu, wannan je bayan wannan ɗaki, wannan je bayan wannan ɗaki, wannan je bayan wannan ɗaki, sai su kama kiran shi, ya Muhammadu, ya Muhammad. An gane da kyau ai.
Arabu kenan.
Al-arabu kenan. An gane ko ƙauyawa kenan. Na dauhu, sai su kama kiran shi kalfar hujurar a bayan gidan nan, li'annahum, domin su lam ya'lamu fi ayyi hujratin hu, ba su san a wani ɗaki ne yake ba. Saboda haka nan munadil arab, sai su kama kira wannan larabawan ƙauyen bigilza, da kaushi, wa jafa'in, da kuma wauta. Lizalika, saboda haka wasafahum Allah bi qawli, Allah ya siffanta su da faɗin shi ce aksaruhum la yaqilun, mafi yawansu ba su da hankali.
La ilaha illallah.
Mafi yawansu ba su da hankali.
Ƙauyanci da wasu wannan abu.
Ba ƙauyanci ne.
La ilaha.
Fi ma fa'alu, cikin abin da suke aikatawa, bi mahlika arrafi, da wannan ainihin matsayi na, da wannan matsayi na kamar ɗaukaki, irin wannan mai irin wannan matsayi a duniya, ku zo ku ba ga bayan ɗakin shi kuna kiran shi, haka suke zaga wannan ɗana, wannan ɗana, a ta kiran shi ya Muhammadu, wai in yana nan ɗakin ne kai ka kira, dole ya ji, in kai ma in yana shan ɗakin ne kai ka kira, dole ya ji, haka aka suka yi. An gane ki haka suke. Shi ne Allah madaukakin sarki ya faɗi wannan domin ya rarrashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma yunasibuhu min at-ta'zim, da abin da ya dace da annabi da girmamawa duka, kaga wannan bai dace da mutumin da yake da girma da karamci ya zama na mai irin wannan kiran ba. An gane ko? To amma kun ga Allah ya musu uzuri, kuma ku fahimci haka ba?
Mun fahimta.
Dai yanzu kai a matsayinka da kai ne wayayye, ga Qur'ani ga sunna, kai kawo manzo Allah haka, tab, ba irin wannan mu'amala Allah zai maka ba wallahi. Amma Allah ya musu uzuri saboda ya san su waye su, ƙauyawa ne. An gane ko? Ƙauyawa ne, ga ƙauyanci ga gajanci.
Karamakallah.
An gane ko? Ko duk mutumin da ya zam ya shigo musulunci sabo, dole sai ka mishi uzuri. Wannan ya shi abin da za mu karanta nan gaba. Qalat al a'rabu amanna, sun suna ma annabi gori, mu ma mun yi imanin ai, mu ma ba mun yi imanin ba, ai mun yi imanin ma la sha kul ka ce musulunci mu har yanzu ba ku imani ba, walakin qulu aslamna, ku can dai mun musulunta, walam ma yadkhul al imanu fi qulubikum, a har yanzu imanin bai riga shiga cikin zuciyar ba tukuna. Ina fata an gane da kyau.
Karamakallah. Wancan ayan na baya. Ka yi magana yanzu haka inda manzo Allah ya kwance shi da sahabban nan guda biyu saboda ladabi ba daga murya a wurin. To mu yanzu ba mu rayu da manzon Allah ba. To wani siga zan amfani da shi wurin ladabi na ɗaga murya ko ƙasa da murya akan manzon Allah ne?
To ga shi an faɗa ka so sai kamar in ka je mun kai ma za a koya ma can.
An fara wasu.
Na?
In ka je can ma za a koya maka tun yana kunci.
Ai ma ai wannan karatun ma ai kai bayani.
Eh, ai saboda akwai abubuwa da suke faruwa.
Ba shi ne na shi a ƙarƙashin wannan ne kace idan ana karanta da sunnan manzon Allah.
Eh.
Ko ba shi ba ne?
Eh.
In ana karanta da sunnan manzon Allah, wajibin ka ne karatu tun da yanzu ba da manzon Allah ba. Sai ka natsu idan aka ce manzon Allah ce kaza, sai ka ɗauka cewa ma wannan maganar manzon Allah ne kenan. Wani ba bai wannan bayanin ba.
Na yi mana.
Magana ba ce lokacin.
Yana tunanin hajiya ne. Yana tunanin hajiya ne.
Na.
Allah ya samu dace. Aktharuhum la yaqilun. Mafi yawansu ba su da hankali ne, kai haƙuri ya Rasulullahi. An gane ko? Ashe kaga wanda yake da ilimi, yake da thakafa, yake da hankali, ba zai wa manzo Allah irin wannan kiran ba. Ina fata an gane da cewa. Sai Allah madaukakin sarki ya ce walau annahum sabaru.
Mm.
Da a ce sun yi haƙuri.
Sai ta kurji ilaihi.
Annahum lalle annahum fi mahalli raf'i bil ibtida wa qila fa'il li fi'lin muqaddar ay thabata hatta takhruja lakana khairan lahum. Walau annahum sabaru, da ce sun yi haƙuri, sun tabbata, sun tsaya, sun jira, hatta takruja ilaihim, har ka fito da kanka zuwa gare su, lakana khairan lahum, Da haka yafi musu alkhairi. Wallahu gafurun, Allah mai yawan gafara ne, rahimun liman taba minhum, wa mai jin kai ne ga wanda tuba daga cikin su. A wannan ba wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin shi ne mai gidan mu gabaki ɗaya ba. Ko da malami ne kake koyon karatu a wurin shi, ga ka'ida ta koyon karatu, in ya shiga gida ba ka je ka sallama da shi ba, ba ka sallama da shi ba, sai ka jira shi lokacin da ya fito. Ba ka zuwa kawai ka zo wurin mutum koyon karatu ka aika gida ka ce fito, musamman in shi baka lokaci. An gane ko?
In bai san ka zo ba ne ba.
Idan shi ya baka lokaci, to aka ga da wuya ma ka zo baka same shi ba. Ina fata an gane da kyau. To idan ka zo baka same shi ba, abin da ake shi zaka zo ne ka jira.
Ya ke ta muraja'a.
Ka ta muraja, eh. In ya fito ya ka zo ne da ayatin karama kallah ayatin da zo.
Ya zai gane ka ɗauke
Eh ta to zai gane cewa ka ɗauki abu da muhimmanci. Ƙaramin abu ba zai ka hana shi maka karatu a wannan lokacin. Ka kasa kiran shi, ka zo ka shiga da karatu kana jiran shi a wurin. To wallahi tallahi ka sabu suke wajen koyon ilimi su kansu. Ya junan su ma duk wanda suka san cewa gaba yake da su a ilimi, in sun je wurin shi koyon karatu zama suke bishin su jira. Amma kai ka je koyon karatu amma malami ne zai jira ka. Hannu sara. Allah kyauta. Rashin mutunta ilimi, saboda haka idan ka je kai zaka jira a malami ya gama abin da yake yi maka karatun da ya kamata, domin yanzu kai ne kake neman alfarma a wurin shi, kake nema cikin ni'iman da Allah ya shi dan san maka. Ina fata an gane. Saboda haka to kenan shine zai jira ko kuma zaka jira. Ya cikin abubuwan da yake bani mamaki, ko majalisi aka sa na karatu sai ga wani malami ne wai ya zo da wai yana jiran mutane kuma. A wani majalisi ya kamata a kashe shi, ya kamata a kashe wannan majalisi.
Lalashin mutane ake yi.
Eh, kaga mu wani ba rashin mutane muke ba.
A kan makalla.
A ba da iyayen mu fa tun suna da jajayen suke rarrashi. A ce yayin mun ƙarfin sa ya kare wa wanda sai da rarrashi muke. Ya ba ta an gane da kyau. Ai yanzu ya kamata duk wanda zai fahimci addini, ya kamata yanzu addini mu dai a nan ya kamata mutum fahimci addini. Ina fata an gane da kyau. Saboda me ba a karanta maka ba, me ba a karanta maka kullum.
In ana gado an gada wallahi.
To ba dalilin da yasa ba a ce hayi da kuma lallabawa ake. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Ina ne? Sai Allah madaukakin sarki ce ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun. Ka karanta?
A'a.
Bismillah.
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم.
Allahu akbar. Ubangiji subhanahu wataala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani da Allah, in ja'akum fasiqun bi naba'i, idan fasiki ya zo muku da wani labari, kabarin fihi ifsadun bainan nas, ya zo muku da wani labari sai zama a cikin labarin akwai ɓata tsakanin mutane. Kun gane da kyau? Akwai ɓata tsakanin mutane. Fatabayyanu sidqahu, to ku nemi bayanin gaskiyar al'amarin, min kazibi daga ƙaryansa. Ku nemi ku bambance. Wa fi qiratin fatathabbatu, ku nemi tabbaci, min thabati, daga thabat kenan, an tusibu qauman, dan kar ku je ku fada ma waɗansu mutane, kashiyata zalika, saboda tsoron haka, bi jahalatin, ku je ku auka musu da jahilci, wa tusbihu ala ma fa'altum nadimin, sai ku waye gari kan abin da kuka aikata, tasiru ala ma fa'altum, ku kasance a cikin abin da kuka aikata na fada musu min da kadai na kuskure bil qaumi, ga waɗannan mutane na domin ku zama kuna daga cikin kuna masu nadama. Fa tathabbutu fi akbari fasad wajibun, neman tabbaci a cikin dukkan labarin da yake da alaka da ɓata tsakanin mutane to dole ne, ba wata alfarma nan.
Idan an zo maka da labari cewa ai malam Shaibu ya ce maka kaza, ya ce maka kaza, to tsaya. Sai ka daga ya kai kira malam Shaibu. Kana ina? To kana da Allah wata matsala ne ta zo, da Allah muna so ka zo ka rore mana yanzu nan.
Kuru-kuru kenan.
Ina ba ta an gane da kyau. Eh, saboda haka in Allah da ni kuma matuƙar ina kusa zan bugo ba shi yanzu. Idan sai ka ce to maimaita.
Kuma shi ne abin da ya fi.
Ai duk inda kama mutum biyu haka, wallahi tallahi ba za ka samu nauyi.
Sai ce kai wannan faɗa ƴar ƙwarai kenan.
Ina ba ta an gane da kyau. Saboda haka ka nemi bayani tukuna. Wannan neman bayani, tunda abin akwai cin mutunci, akwai abin da cikin wannan maganganu akwai abin da zai ɓata tsakanina da kai. To yanzu in zo in ba da tabbacin na faɗa ga gashi a wurin, shi ya zo da labari. Ina ba ta gane da kyau. Saboda haka idan kuka yi haka, wani haka ya zama dole ne, wajibi ne. Wa kasirun min al-umma man yuridu al-ifsad ma bayyana. Da yawa daga cikin mutane akwai wanda wallahi tallahi ɓanna yake so yi. Kun gane da kyau? Ɓata wuri yake so yi, amma kuma ya ƙi bayyana manufansa. Ma bayyana, bai bayyana abin da yake nufi ba, amma ne ya zo yi ɓanna ne ya ɓata tsakaninka da wani. An gane ko? Wani na daga cikin abin da yake cutar da 'yan siyasan ma a yau.
To.
Sosai. Yana daga cikin abin da yake musu illa, kuma yana cikin abin da yake kai su ya baro. Wannan kuma da yawa shi ne ke sarrafa babban su kujerun ba tare da su shirya ba. Masoyinka na gaskiya ba, wanda duk gwagwarmayan da aka yi a faɗa a tashi ana neman kujerun da shi aka yi, ya yi amfani da kuɗinsa, ya yi amfani da lokacinsa, an yi amfani da ƙwaƙwalwarsa, an kira shi da daddare, kullum shi da rana, kullum shi da safe, ya bar komai saboda ku samu wannan dama. Amma daga lokacin da aka gama aka yi komai, sai Allah ya ce maka ai ya ce maka, ya ce maka, ai ma yanzu ma yana ta ma bakin ciki ma yake ma da kujeran, zagin ka yake duk inda ya je zauna. Kai kuma shi fa da ya zo ɗin nan, wancan wahalan duka da aka yi na rayuwa da shi aka yi
Ba shi ba a gurin.
ba da shi aka yi ba. Kai kuma saboda bala'in san tsegumi, sai ka yadda wancan abin da a zo a faɗa mishi a kanka, sai ka ɗauki mataki kawai akan shi kai tsaye.
La ilaha illallah.
Ka hukunta shi da abin da bai ji ba, bai gani ba, ma san yadda aka yi ba.
Bai ma da alaƙa da abin.
Bai da alaƙa da abu.
Kwara kwara.
Wallahi yana faruwa a
Wallahi na san wani mutum da aka yi wani zaɓe za a yi, saboda tsaban tsayawa da ya tsayin daka akan zaɓen wannan mutumin, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda suke zaune da shi sun san cewa saboda tension ta tashi hankali sai da ya rami ya baki. Amma wallahi tallahi tun da aka yi zaɓen aka tabbatar an rantsar da su kujera sun dafa ta, ba a yi wata biyu da shi ba an kaɗa shi.
Allah ka ki.
An shiga daga an kora shi.
Kuma daga irin wannan ɗin.
Kawai a zo a gaya maka labarin ya jita jita, maimakon wanda ya zo ya gaya maka ɗin nan ka tuna ɗawainiyar da wancan yi da kai mana, sai ka kira shi ya zo a gaban wannan da ya faɗi wannan magana a maimaita. Ina fata an gane. Kuma wannan idan dai har 'yan siyasa ba su ɗauki mataki akan magance irin wannan matsalan ba, na da na sani kuma sai ma sun sauka. Da na sani ba sai ma sun dawo gida.
Kuma har mu ga ka'idar mu ne yan siyasa. Tattaunawa ce musamman akan wannan matsala. Wani da su aka yi ɗawainiyar kuma saboda kan abin shi a jikin shi to ba za a fara shi.
Duk yadda za a yi.
Wallahi tattauna wannan matsala kake. Su waye da waye wanda kafin a nemi kujerar suna kwamta kwam. Duk a raba su da shi saboda haka da idan aka ba su da shi to idan shi na kansu. Wannan mu ɗan siyasa, duk wannan siyasa ya san da wannan matsala. Saboda haka za a tattauna sai a ce to sai a je a yi munafunci a ci kaza kaza kafin lokaci za ka duba ɗan siyasa gaba ɗaya idan akwai mutum 40 a tare da shi da wahala ce 40 nan ka samu mutum biyar wanda aka kuma mai shi.
Duk ya kore su.
Wallahi tallahi da kanshi kuma.
Sannan su kuma waɗannan da suke tare da kai ba su iya maka mutane ba. Ba su iya maka mutane ba. Kuma dama su ba masoyan ka ba ne, masoyan kujerar ne. Ba kai suka yi wa kujerar suka biyu, ran da hancin kai ɗibi kafa, wallahi sun tsallake kenan. Wani ba kafa sai ganin shi ba.
Wallahi na faruwa.
Saboda haka wannan ɗaukan jita-jitan da ake shine abin da ke kawo matsala. Wani lokaci wannan matsalar fa har tsakanin malami da ɗalibai.
Ana yi.
Har tsakanin malami da ɗalibai. Ina fata an gane da kyau. Kuma shi yasa duk malamin da ya zama bai buɗe zuciyar shi ba game da mu'amala da ɗalibai, shi ya zama lafiya ba. Wallahi malam, saboda wanda ya ce wanda yayi kaza, wanda yayi kaza, aikin kenan. Wanda yayi kullum, wanda yayi kaza, ai wanda baya maka kaza, ai wanda baya maka kaza. Ina fata an gane da kyau. To amma ka zama mai buɗaɗɗiyar zuciya, ka je gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kai kwafin ɗin rayuwar shi, ka ga yadda mu'amalanci mutane, haka samu sauƙi. Ina fata an gane da kyau. A to yanzu da ka zo ka ce wani ya mun kaza, wani aikin da yake mun zaka mun?
Shi ne matsalar ba.
Ko ba matsalan ba? Yanzu idan na kaɗa shi ko na ɗauki abin da ka gaya mun akan shi ban mai uzuri ba, abin da yake mun baka mun?
Allah ba tabbas.
Ya ba ta ba zai ba.
To shine matsalar.
Abubuwan ba zai ba.
Gaskiya ne.
Ku lura da kyau, akwai lokacin da za ta fi yaƙin Tabuka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam an je inuwa an zauna, tafiya ta yi nisa, kawai buɗe bakin manzon Allah sai ya ce ma fa'ala Ka'ab bin Malik. Wai Ka'ab bin Malik ne ya aikata? Ban gan shi ba, bai fito jihadi ba. Da buɗe bakin wani sai ya ce habasa hu burdahu wala zai fi idafai, ya ga samu kuɗi, ka san bana ya samu dukiya. Mu'azu dan Jabal na wuri ya ce bi isa ma qulta wallahi ya rasulullahi ma alimna alaihi illa khaira.
Allah.
Tir da abin da ka faɗa, tir da abin da ka faɗa, wannan abin da ka faɗa yayi muni, wallahi ya rasulullah ba mu san komai akan shi ba sai alheri. Sai manzon Allah ya murmushi. Eh, bai sa abin yana shi zuwa ba. Eh, amma mu ba abin da muka sani akan shi sai alheri. Ina fata an gane da kyau. Wannan fa a majalisar mai gidan mu wannan abu ya faru. To sai haka idan Allah ya baka matsayi, dole akwai masoya akwai makiya tare da kai. Kuma ya kamata duk wanda ya zo ya wahala yake ɗawainiya da kai, yake kawar dawa don rayuwarka ta inganta, ya kamata wani mutum kai a ce maka ga wani matsalar shi ka kore shi. Kamata yi ka jawo shi. Kuma dukkan wanda Allah ba shi wani matsayi, ba na siyasa ba, ba na gwamnati ba, kowane irin daraja Allah ya baka a cikin mutane, yi ƙoƙari ka gina mutanen kirki a ciki. Duk wanda kaga kanshi kawai yake so, ta yashi kanshi, amma wanda kaga shi yana son kanshi kuma yana so ya taimaki wani, to ka taimake shi sama da kowa. Idan bai da jari, ka ba shi jari, domin akwai matsalolin da idan sun taso kafin a zo wurin ka shi zai magance maka su. Saboda da me? A da kuɗi a shi akwai data. Ina fata akwai matsalolin da kafin a zo wurin ka ya magance masu. To duk wanda kaga cewa damuwan al'umma damuwarsa ce, to wannan ka ba su kulawa ta musamman. Ina fata an gane da kyau, domin ka gane su suna da amfani. Dan ka'idan mutane shine khairun nasi anfa'uhum lin nas, wanda ya fi alkhairi a cikin mutane wanda ya fi wa mutane amfani. Wanda to duk wanda mutane suke amfana da shi, to kuma yana alfarma a wajen su. Kun gane da kyau? Amma duk wanda mutane ba sa amfana da shi, ba da alfarma a wajen su. Ina fata an gane da kyau. Bari ma in Allah sai na cin mai ko yana hawa yar mota mai dan kyau, yana dan abubuwa na rayuwa, to kuma haushi za su haushi da su rinka ji, saboda ba su amfana da shi. To saboda haka duk wanda kaga Allah ya baka matsayi, kaga mutane suna amfana da shi, wannan ka jawo shi, kuma ka tila mai kuɗi, ka bashi jari, kuma ka mai tsari mai kyau wanda zai iya riƙe kanshi, riƙe wani. Amma duk wanda kaga shi kanshi kawai ya sani, to ka bashi 50,000 ne duk bayan wata uku.
A cikin malam.
Duk bayan wata uku ka bashi 50,000. Ka ba sa yi da kyau. Na ƙara wata wata uku sai ƙara mai 50,000. Idan aka shekara sai ka samu wani tsohon bajaj sai ka siya mishi. Ɗawa ta gani ya je ya ƙarata. Shi saboda shi ba zai riƙe kashi ba ne riƙe maka wani. Allah ya sa mu dace. In ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Fawqa la'uha malai ce to masu hankali a cikin mutane yudrikuna al-umura bil isra, suna riskan abubuwa da kyau ta hanyar gyara ne. Fa yabqa tawazunu, sai da ma'aunin su kawai shine gyara. Duk wanda ya kawo ɓanna za su aje shi a gefe, wanda ya kawo gyara za su saurara. An gane kyau? Duk wanda ya so ya ɓata tsakaninka da wani, kakka saurare shi, ka ƙyale shi. Amma wanda ya nuna so a gyara, to shi wannan sai ka sa mai ma'auni, ka bashi kulawa ta musamman. Fa hadha hukumun amun fi jami'il azman. Wannan hukunci ne da ya gama gaba ɗaya kowane irin zamani wal amakin da kowane irin wuri ake. Wannan abin da ya kamata a ɗauka kenan. Wa fi ma baina shakhsin wa ahlihi, hatta tsakanin mutum da iyalinsa, wa abin wa auladihi, hatta tsakanin uba da ƴaƴansa, wannan mataki kamata ya ɗauka. Duk wanda ya zo maka da bayani, baba wallahi tallahi wani bai je gona ba, kace bai je ba, eh to kira shi, kai mai abin da ka faɗa. Wallahi baba wani bai je makaranta ba, sai ka ce to a kira shi, kai mai abin da ka faɗa.
Shikenan.
Ina ba ta an gane. Ta zo maka ai wance ta yi ta ɗiba maka shinkafa ta yi ta sai ka ce ka kira ta, a kira ta, zo yi wance ke mai abin da ki faɗa.
Kai ta fara ai
Eh da ai to. Ta ta gane.
amma ta fara ai wani gaba da abin da ta fara ba. Wanda kuma ta fara.
Lokaci.
Allah ya shirya da mu. Eh.
Lokaci.
Allah kuwa.
To wannan aya
Lokaci yayi. To miji da yake magana lokaci.
Wannan aya sanadin saukanta, akhraja Ibn Jarir wa Ibn Abi Hatim an Suddi qala kana rajulun min al-ansar, shi wani mutum ne a cikin 'yan Madina yake, yuqalu lahu wa akhraja Ahmad wa ghairihi bi sanadin jayyidin an al-Harith bin Dirar al-Khuzai qala qadimtu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Haris ya ce na zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa da'ani ila al-islam, manzon Allah sai ya kira ni zuwa ga musulunci, fa qarartu bihi, na kuma tabbatar masa da musulunci, wa dakhaltu fihi, na shiga musulunci, wa da'ani ila zakati, bayan na karɓi musulunci sai ya kira ni to sai maganar zakka. An gane da kyau, da ya kira ni maganar zakka, fa qarartu biha, na tabbatar mai da cewa lallai zan yi zakka. Wa qultu, nace ya rasulullah, ya manzon Allah, arji'u ila qaumi, yanzu ma zan koma zuwa ga mutane na, fa ad'uhum ila al-islam, ni ma zan kira su zuwa ga musulunci tunda na musulunta. Ina fata an gane, ba irin ka ba ne zaka kunso alkhairi kawai ka je ka aje a gida. Ka kunso alheri cike da jaka, amma ka kai gida ka maki. Shi kaga tun da ya ɗauko musuluncin nan take ya ce ya rasulullah, to zan koma wurin mutane na, ya manzon Allah, ni ma zan kira su zuwa ga musulunci, dan wannan alkhairi bai kamata a yi ni kaɗai ba ko. Amma kai yanzu kullun kana zuwa wurin tafsiri, so nawa ka taɓa gayyato abokanka? Kawai su je su zo su saurari maganan Allah, su saurari maganan manzo Allah. Tsakaninka da Allah mutum nawa ka taɓa gayyatowa? Kuma na sa mana tsakaninka da Allah mutum nawa ka taɓa gayyatowa? Ka ce ku zo mu je mu ji maganar Allah, mu ji maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don mu inganta rayuwar mu duniya da lahira.
Arama Dakta ina wuce kenan.
Eh?
Ina wuce Dakta.
Eh? To shi ma manzo Allah ba mai izgili ba ya bari? A'a.
Kana lallaba shi ko? Ya kai ne.
A'a. Ai shi da wadan gida ne. Allah ya sa mu dace. Saboda ya Rasulullah, ne ma zan kuma wajen mutane na kuma zan kira su zuwa ga musulunci. Wa da'i zakati, da bar zakka. Fa man istajab li, duk wanda ya karɓa mu, jama'atu zakatuhu, zan tattaro maka zakkan shi. Ni ya maka alƙawari, duk wanda ma ya karɓa mun to zakkan shi ba zan kawo maka. Sai dai fatursila ila iban kaza wa kaza, zan aika mana iban zakkan shi zai kawo maka. La ya'tiyannaka ma jama'atu min zakat, shi zai kawo maka abin da na tara na zakka ya Rasulullahi. Falamma jama'a al-harisu zakata, yayin da Haris ya tara wannan zakan, wa balagal ibanu itu bisa rasul sallama, sai ibani ya samu labarin cewa ai an tsara manzon Allah sallama, saboda haka ba a san mahalin da manzon Allah yake ciki ba. Falam ya'tihi, saboda haka sai bai zo ya karɓi wannan zakka ba. Fa zanna al-harisu, sai Harisu ya zaton annahu qad hadatha fihi saqatun, to ko Allah ya yi fushi da shi ne, ya tattara zakka, Allah ba ya so a karɓi zakkan shi. Ina fata an gane da kyau. Fada'a surwati qaumi, sai ya kira surwat, wato ma'abota sirri cikin mutanen shi. To gashi mun tara zakka, wanda zai karɓa zakka bai zo ba, ko dai Allah ya fushi da mu ne ba ya san zakkan mu. An gane ku? Fa qala lahu, sai suka ce masa inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qad waqata waqtan yursalu ilayya li yaqbida ma indi min zakati. Yace musu to lalle manzo Allah sallama ya sa mun duk shekara ga lokacin da zai karɓi zakka, to gashi bana ba zuwa karɓi zakka ba. Wa laysa min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qulf wala adri hubisa rasuluhu illa min saqdatin. Yace ban sani ba, manzo Allah sallama ba mu da wani, bai da wani wakili a nan, ballantana mu ji ga halin da yake ciki, ga abin da yasa ba zuwa an karɓi zakkan mu ba. Ba mu san ko me ya tsare manzon Allah ba, ko dai akwai wani fushi ne da Allah ya da mu. Fantalaku, saboda haka ku tafi mu je mu bincika. Fa na a ce Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai muka tafi wurin manzon Allah. Suna zuwa wurin manzon Allah, wa ba asa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Walid bin Uqba li yaqbida ma kana indahu. Sai manzon Allah ya aika wani mutum da ake cewa Walid dan Uqba. To tunda mutanen sun aiko sun tara zakka, je ka karbo mana. Ina fata an gane da kyau. Falam ansara alwalidu fariqa faraja, ya kama hanya, ya ji tsakiyar hanya, fariqa, sai ya ji tsoro, faraja, sai ya dawo. Fa qala, sai ce innal Harisa wa na'ari zakata, Harisu ya hana zakka, ya hana ni zakka ya Rasulullah. Wara da katali, eh, ya hana ni zakka ya Rasulullah, wara da katali, ya ma yi nufin kashi ne. Eh, ne kai faɗa abin da ba ce, ya ma yi nufin kashi ne. Wannan abin sai tashi hankalin manzo Allah, fa daraba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam albas ila al-Haris, sai manzo Allah ya aika rinduna zuwa ga Haris a je gare shi. Fa aqbala al-Haris bi ashabihi, shi kuma Haris ya ji shiru ya toda mutanen shi zuwa wurin manzo Allah. Idan staqbala al-basu, sai gashi ya haɗu da wannan rinduna, fa qala lahu, sai ya ce musu, ah, ila aina bu'istu, ila ka ake ku? Fa qalu, suka ce ilaika, a wajen ka muna wajena kuma. Qala wani ma dan me? Qalu, suka ce inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba'atha ilayka, manzo Allah ne ya aiko zuwa gare ka al-Walid bin Uqba, fa za'ama annaka manatahu zakata, ya rai cewa kai ka hana shi zakka, wa arada qatlahu, dan saƙon ma da ya aiko kai nufin kashe shi. Fa qala, ce la wallazi ba'sa Muhammadin bil haqq, a a na rantsi da wanda ya aiko Muhammad da gaskiya ba ai haka ba, ba ai haka ba. Ma ra'aituhu, wallahi ban gan shi ba. Eh, wala atani, wallahi ni bai zo wurina ba. Falamma dakala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, yayin da manzo sallama, falamma dakala ala Rasulullahi, yayin da je wurin manzon Allah, qala, sai manzo Allah ya ce masa manata zakata, kana zakaku wara da qatala rasuli, kama yi nufin kashe manzo na, dan saƙon da na aiko. Qala, ce la wallazi ba'athaka bil haqq, a a na rantsi da wanda ya aiko ka da gaskiya, wannan magana ni ban santa ba. Fa anzala fa nazalat, sai wannan aya ta sauka, ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Allah ba ta gane ce an tusibu qauman bi jahalatin wa tusbihu ala ma fa'altum nadimin. Kaga da an ji an faɗa mushi da an yi batacce, ko ba haka ba? Da an je an kashe shi ko an faɗa ma yare shi da mutanen shi akan laifin da ba su ji ba ba su gani ba. Shi yasa duk wanda ya zo da bayani a yi bincike. An gane da cewa idan wannan mutum da yake tare da manzara sallama wani dalili ya sa shi yayi wannan, har annabi ya ɗauki shi himma a ji a yaƙi shi, me tunaninka da kuma kai a yau? Eh, kawai sai mutum ya zo ya ce maka malam Shaibu ya ce kaza, ba za ka ce a nemo karatun, a nemo ranar yaushe da aka yi karatun, a ce ranar 9 ga watan wani, ka ce a nemo karatun muka ji. A malam shi ya ce kaza, ka ce to a nemo shi. Ina fata an gane, a nemo wanda ya faɗa a zo a maimaita. Haka ake yi. Idan ka ɗauki wannan matakin za ka zauna lafiya, kuma za ka iya kama gulma. Ina fata an gane. Idan kuma za ka iya haka ba, to idan an zo an ce maka wane ya ce, kaka kalle shi da wannan abu. Kawai ka ɗauka an mai ne, an mai kazafi, an mai sharri. Haka za ka ɗauka. In ba za ka iya tutsewa ba, to ka ɗauka abin da aka faɗa a kansa wallahi ba gaskiya ba ne.
Ba akwai daɗi ba. Saboda mun taɓa yin tsanni ne sai aka zube da hasu. Wallahi maganar tushen ta mutum na biyar shi na farkon. Kai ne kan ce kaza kaza kaza, mu ji wajen shi. Ya ce wane faɗa mu ji wajen wancan. Na biyar ɗin shi ne ce eh wannan magana ba inda ku kuna harkar siyasa, harkar jama'a, dole ku yawo. Ja. Ai wallahi ko dai ka faɗa mana wanda ya faɗa mana kuma za mu
Magana ne ta makale ana.
Eh, daga baya dai ce wallahi tallahi ne ya riƙe ba wanda ya faɗa. Wato kai masharanci ne kamar sharri, ya ce wallahi na wani ke. Wallahi kuwa ni ne sai aka zube.